Sa, ya lissafin namu yake da kai?
Lissafi?
Haɗo mana kuɗaɗen yanzu mu ware.
Ka jira barin gama da ita sai in baka tunda kai.
Ni kake cewa sai ka sallami mace, ni za ka sallame ni? Na to karɓar kuɗaɗe na. Dalla sallame ni, na kammala ku a ci gaba da shirman naku.
Ita ba kawowa ce ba, kai kuma karɓa za ka jira mana.
Dan Allah dan Annabi, ni ba ruwana da kowace yan zara, kawai ka sallame ni, dan ni ba za a nuna min zara ba. Kamare ni? Kamare ni? To wallahi wallahi sai na yi maganin ku. Ka san ko ni wace ce? Ka san ko ni wace ce? To ka je cikin birni ka je ka tambaya wane ne mayaki. Za a gaya muku ko su wane ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke da su. Kuma wallahi wallahi sai na ɗau fansa a kanka.
Kai lafiya, waye ya mare ki? Wani mara kunya ne ya mare ki? Wani ƙaramin ɗan zaran ne ya mare ki?
To ni zai nuna ma zara ba za ka gaya maka cikin gidanmu nan ne ƙarshen zara. Na rantse da girma Allah baka isa ka mana zara ba.
Ƙaramin ɗan zara me ta maka da za ta mare ka?
Haba kuna mazaje da Allah, haba da Allah malam, ya ina ku dinga fada da ɗan kwali ya haka?
Kana ƙara magana sai na kashe ka. Ka kuma
A'a fa, a'a kai ka ƙara mun haka fa, ka ƙara mun haka.
In rashin kunya ake ji, mu ma ƴan rashin kunya
Wallahi wallahi idan zara ne, mu ma ƴan zara ne.
Ƙarya ne wallahi.
Na rantse da abin da yake busan numfashi banda oga, an kamun wannan na hakura Allah ya tsira. An kya ba da kuɗin ba za a bayar ba.
Karo na farko yau a rayuwata an min laifi. Zan yi hukunci na kasa dalili saboda ina tare da mai gida kana baro. Na rantse da Asamadu sai na kashe yarinyar nan kuma a daren yau. Kuma kai idan ka sake min haka ba kana bara ne ya bayyana ba kowane ne idan ba sai na kashe ka ba wutar Allah ta ƙona ni. Kai ja mashin ɗin ka tafi a ƙafa zan tafi ka dan ba sai na kashe ta ba Allah ya tsina.
Bismillahir Rahmanir Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a faj'al lahu gusa'an ahwa sanuqri'uka fala tamsi illa ma sha Allah innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfa wa yansiruka lil yusri fadhakkir in nafa'ata mudhakkir sayadhakkaru man yakhsha وسيجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر.
Assalamu alaikum.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Yanzu a ran ma haka za a yi da kai, ka fara samun alkur'ani, amma ba za ka dinga sa hula ba sai da shi sai ya dinga yi fitsari aka ka fara zama babba tun da ka taho gashi a cikin hadda kun wace sura kake karantawa? Suratul Yusuf. Ita ce ma aiki yake cewa sa karimuna ibn karimuna, wato ma'ana mai girma dan mai girma. Shi annabi, babansa annabi, kakan babansa annabi, duk wanda ya fito ta gidan Ibrahim wallahi annabi ne. Arama, wace sura kake karantawa? Nun wal qalam wa ma yasrun kenan. Eh, wato ai wannan nudin sunan ma'aiki ne. Eh, shine malamai zaka ji suna cewa wallahu a'lamu bi muradihi bi zalika, wato babu wanda ya san fasara in ba ma'aiki ba sai ubangijin da yi shi. Ina fata ka fahimci ni wanda zai kai ba.
Suratul Kahfi.
Wato mutanen kogo kenan wanda suka shekara 300 ɗin nan, wasu sun ce 301, wasu suka ce ko ba gane ba. Aran ma ai karatu sosai, wannan ana bata da ita.
Masha Allah.
Eh, kai kuma duk duniya sai ta so ka saboda sunan ma'aiki ne. Wayannan ku duk bayinsa ne. Eh, yarinya na dawo kanki. Lafiya?
Malam ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya lau yaro.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Daman ni ce mahaifiyar Ahmadu.
To Allah sarki. Kai Balarabe.
Allah shi kafarta.
Wai ina Amadu ne tun da na ma ban gashi ba.
To wallahi malam, bayan tafiyarka ko kwana biyu ba a yi ba. Wallahi ya kama abokin marinsa ya ɗaure shi cikin jimjim saboda rashin imani, ya haure ya gudu.
Amadu wannan wani irin shakinci ne haka? To amma tun da zo da baka gaya mun ba.
Da an ƙara ɗan taki kaɗan malam, Da dai ka zo ka tara a ce Umar ya mutu, Ahmadu ya gudu.
To yanzu me abin yi kenan?
Wallahi Allah kai Umar, ko ba haka ba ne ba?
Eh, haka ne, haka ne.
Kamar yaya malam? Ɗan mutum ɗin za a ce ba a gani ba? Kishiya ta sa a ɗauko mini ɗana a kawo mini almajiranta? Ta ci mutunci na, ta ci mutuncin ɗana? Wallahi ba zan yarda da al'amarin nan ba. Dole ne a fito mini da ɗana. Wani irin magana ne wannan a ce ba a ga mutum ba? Mutum ne fa malam fa.
Rashin sani. Sai ke ma ka dan yarinya ce ke wallahi. Amma da ba isa ki min wannan ba. To yanzu kun mutu a yarinya inda ga dama ya zaki da ni? Uban ma da ya kawo shi ya isa irin wannan ballanta ke? Ai dan ke yarinya ce. Amma biki suke wani yanzu ke yarinya gaban ki ko haɗuwa bai ba.
Ahmadin ne ba a gani ba?
Gashi kwa kana ji? Ai abin da yake faɗa kenan, sai na kuma maimaita ma.
Lallai Habiba ta cuce mu. Gaskiya Habiba ta cuce mu.
Wallahi malam ba zan yadda ba, saboda zan iya ɗaukan mataki na shari'a akan ɗana. Ɗan mutum a ce ba a gan shi ba?
Ke yarinya. Ke san da wanda ke magana fa, dan fa ƙuruciya ce ta sa na rabu da ke, dan baka san kowa ni ba. Baka ji ana malam wa ka taba ba ne? A nan duniya zaki min wannan? Ƙarya ne wani a duniya wani mutum iketa naka. Wallahi dan da yarinta a matsayin ki na mace, hisa na rabu da ke, amma biki ki min wannan magana ba.
To ina ruwana da waye kai? Ai ni ɗana na sani. Ɗana na sani, ina ruwana da waye kai? Ni dai kawai ka san yadda za ka yi ka fito min da ɗana, shi na sani. Haba malam, ya rabu da ni sannan ya ɗauko mini ɗana ya kawo mini shi bara? Ita me yasa bata ba da ɗanta an kawo ba sai ɗana? A na me? Me dalilin yin haka? Ba zan yadda da wannan ba wallahi malam, ba zan yadda ba. Dole ne a fito min da ɗana. Malam, ni faɗa maka nake yi. Gobe in na zo ban samu ɗana ba zan ɗau mataki a hukumance. Sabida wallahi gobe in na zo duk inda ɗana yake sai an fito min da shi, in ba haka ba zan haɗa ka da hukuma.
Haba yarinya, me ya haɗa da hukuma? Sai kin je wajen 'yan doka? Ki kwanta da hankalinki, wallahi gobe yaron nan sai ya zo nan wajen, ko izo a mace ko a raye zai zo nan wajen. Shi da ta fito sai ya fito wallahi. Ki zo za ki tafi da shi.
Ni dai ko yaya nema a fito min da ɗana na sani.
Ke kafa ki bar shi kunya fa. Za a yi asarar ki. Kake bar shi kunya wallahi za a yi asarar ki. Ba imani da ni ba a wajen mutum ya taɓa ni wallahi. Na san fitinan mutum da yake gani na. Ki za gobe ki zo ki fito ɗinki. Ko a mace ko a rai wallahi sai ki zo kin same shi a nan. Wallahi ba zan miki rantsuwa a banza ba. A duniya ne fa, ba a wani waje ba. In dai a nan filin ne Allah ya lamunce mun shi. In dai filin ne Allah lamunce mun filin nan wallahi. Wani mutum bai sai zo ci mutunci na ba. Kuma ne miki alfarma dan mace suke.
Kai dai ka sani.
Ni na sani?
Eh.
Ne miki uzuri wallahi, biki san kowa ni ba. Wallahi ne miki uzuri. Dan Katsina.
Allah shi gyara aikin malam.
Wannan abin da yarinyar ta min yanzu wallahi bana kiranye, saboda idan ne kiranye su cewa ake yi, amma abin da yarinyar ta min shi zai sa in yi kiranyen. Kuma wallahi gobe in sai ya zo nan wajen, ko izo a raye ko izo a mace, kuma za ta tafi da shi. Ko da rai ko babu rai babu ruwana, tunda abin haka ne. Eh, ni za a yi zancen banza, me ne zancen ba magana sai a ce za a haɗa mutum da 'yan doka. Mene ne haka? Ku ji gaba karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Alhaji Ibrahim ɗan birni, an haife ka a unguwar Ɗorayi a shekara 1983, haka ne? Bayan gwagwarmayar rayuwa da kai, ko za ka iya faɗa min kaɗan daga tarihin rayuwarka?
Gaskiya ne, an haife ni a unguwar Ɗorayi. Bacin na gama secondary school, na ci gaba da gwagwarmayar rayuwa. Shiga nan, faɗi nan, tashi nan. Shi ne har ya kai ni ga wannan matsayin da nake ciki.
Kana da mata?
Yanzu haka bani da aure. Matata ta mutu, Allah ya mata rasuwa.
Sorry, na tausaya maka.
Ganin haka ne ya sa na tafi neman matar da zan aura, sai Allah ya haɗa ni da wannan azzaluma wadda suka cuce ni, suka yashe min kuɗina gaba ɗaya.
Ita wadda kake zargin an haɗa baki an cuce ka, Ko za ka iya bani labarinta?
Na haɗu da ita ne a Facebook.
Menene username ɗinta?
Ai, a Facebook tana amfani da Shish Babes, amma ni yanda nake kiranta da shi Baby Smasher.
Shapsi Baby. Ko zan iya ganin hotonta?
Za ka iya.
Shipsy Babe.
Shishi Babe. Ba wannan account ɗin a Facebook.
Well, mun gode ƙwarai da irin haɗin kan da kake ba mu.
Ba damuwa, ni ne da godiya.
Za mu iya neman ka a kowane irin lokaci.
In dai akan a dawo min da kuɗina ne, to ni babu irin abin da ba zan iya yi ba.
Ba damuwa.
Sai ka ji ni.
Ba damuwa.
4,000 ce mana, ba 4,000 ba ne?
To ina cikon kuɗin ranar da nake bi?
So ka an samu na, amma dai ka san dai ai zan cika maka.
Ki bani wancan tukuna. In kika bani wancan alabashi ma in ba za ki siya ba ma ba zan siyar maki.
Amma ka san ba mu taɓa ansa ba a hannunka ba mu cika ma kuɗi ba ko?
Eh, ni yanzu ba zan siyar maki ba sai kin bani wancan kawai. Alabashi in ma ba za ki siya a wajena ba ki je can wani wajen ki siya. Yanzu kayayyaki sun yi tsada, ba ko ina ma ake zuwa ana siyar da su ba.
To gashi 5,000 ne.
Zo kuna karɓar kaya illegal haka bashi, ba za ku ba mu kuɗin ba. Kun san yadda ake muke yi kuwa? Idan an kama mu kun san wahalar da muke yi.
Tambayoyinka guda uku ne kacal. Amma matsalarka in za ka ba da amsa sai ka yi ƙarya ko da guda ɗaya ne daga ciki. Menene sunanka?
Sunana Tiki.
Mecece sana'arka?
Ɗan kasuwa ne.
Mecece alaƙarka da Alhaji Ibrahim Ɗanbani?
Abokina ne.
Ka ji ai. Shi sa na faɗa maka dole sai ka yi ƙarya. Ga shi ga baki ɗaya amsoshin da ka bayar ƙarya kake. Sunanka Tukur, sai kake cewa sunanka Tike. Sannan sana'ar ofe da kuke basaja da ita irin taku ba ta cikin halattattun sana'o'i a cikin ƙasar nan. Alaƙar kuma da Alhaji Ibrahim ba abokinka ba ne, abokin cin mushinka ne. Kai kuma sana'arka sai sun je sun nemo kuɗi sannan suke zuwa su baka, kai kuma ka biya musu irin tasu buƙatar da suke buƙata a wurinka. Hakan ne ya sa kuka haɗu kuka kashe 'yar mutane bata ji ba bata gani ba.
Ni kuma akan me zan kashe matarsa?
Ƙwarai. Kai. Idan kuma ba kai ba ne, gaya min yadda abin yake.
Ni wallahi abin da na sani, wata rana muna zaune a majalisa. Kawai a cika biya ka ba mu. Kai, amma Alhaji Lado ya mutu ya bar kaya.
Kai,
La maza wannan fa.
Ba gane ta ba? Maryam ce ai. Maryam ce a gidan Malam Bala. A kasan ita ce ta aure Alhaji Lado. Shekarar su ɗaya Allah ya masa rasuwa. Shi ne da aka raba gado, ta gaji mafi rinjaye na dukiyarsa.
A kasuwa take? Ka ce a kasuwa take?
Ko za ka leƙa ne?
A'a, baba kai da ka san doka?
Wace doka kuma? Kai dai ka san gidan Malam Bala babban gida ne, gida ne da no nonsense. Kai kuma na san halinka, sai dai ka laɓaɓa ka kai sara ka gudu. Tun da ta fito mutane suke rabunta, to amma ta riga ta gane ba komai suke buƙata a wajenta ba illa wannan dukiyar da ta bari.
A'a, ni zuwa zan jarraba sa'a ta, ni da zan aure ta inda rabo, in Allah ya rabo na ce ne a aure ta zan yi. Abokina, zo ne amfani da kai in samu wata dama, ta so ka ji.
A duniya, duniya, duniya ce. A duniya, duniya, duniya ce.
Yawa Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya buɗe wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki. Dama nan shine SDK Textile da kake magana? Kwai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M. Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Mishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Textile.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari. Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class. Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mu 'yan Kannywood. Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Duk abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile.
Kai. Subhanallah.
Afuwan dan Allah, dan Allah, dan annabi haƙuri.
A'a kai haba, haba, kada Allah bar mana, da Allah bari.
Ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri.
Me yasa kake haka ne? Haba kai abokina, dan Allah ka bari, haba, haba.
Ya haƙuri da Allah. Wallahi ban sani ba. Ban san ka toba wallahi. Wallahi ban sani.
Wallahi da na san ka sani ba za ka zuba min ba. To akan me za ka damu ka? Kaya ne fa, zuwa zan in cire in canza wasu, me za ka damu kanka malam? Kai da Allah ka bari.
Amma dai ban ji daɗi ba.
Sannu.
Ya haƙuri dan Allah. Afuwan dan Allah kai.
Ai wannan gayan in bai tuba ba dan can ne.
Sai kuma me ya faru? Ina jin ka.
Sai wata rana muna zaune a majalisa ya zo ya same ni ya ce don Allah in samu masa almajirai guda biyu da ofe ɗin mota da kaya da kuɗi. Wallahi lokacin ban san me zai da su ba.
Zo bros, ka gane harkan kayan na kaya nake so ofe.
Ya ake ciki?
Kaga ina son agogo Rolex, ina son hula tangaran, ina son shadda gizna, ina son takalmi mai kyau, batozi nake so. To sannan da almajirai guda biyu, sannan da mota zabgegiya.
Baba, me kuma zaka da almajirai guda biyu?
Kai karatun ba irin naka ba ne. Shh, ka ja bakinka kai shiru kawai. Nan gaba za ka gani.
Okay, shikenan.
Yaya?
To ka janyo babban magana, za ka ci kuɗi da yawa. Don kuɗin ka wajen 15,000, mota kaɗai ma 10,000 muke ba da ita. Ka shirya?
Kai akwai kuɗi a jikina ne, harka ce ta yanzu yanzu, harka ta yanzu ne.
A to in ka shirya shi kenan, tashi mu tafi.
Mu je kawai ka bani. Allah na tuba, kai ka san harkar ta ofe ce fa.
Oke to mu je.
Assalamu alaikum. Bayar Allah, me ya faru kuma haka?
Wallahi taya na ce ta samu matsala wallahi. Tun ina jiran brother na ya zo ya abin nan, har yanzu kuma wallahi bai zo.
Sorry, wannan ba nawa ce?
15 ce.
Ok, to ina zuwa, ina da safaya sai in ɗauko mu gani ko? Masha Allah.
Kai, amma na gode sosai, na gode.
A'a, ba komai, ba komai.
Kai, na gode sosai, na gode. To yanzu ina za mu haɗu na baka tayar ka?
A'a, kar ki damu, ba nan kike aiki ba?
Wallahi ne ma na zo su ɗan cire min abu ne ba a nan.
To yanzu ya za a kenan?
To sai dai in ka samu number ka, in na je gida sai in kirawo.
A to ba matsala ai, ba komai.
Na gode. Kai, gaskiya na ji daɗi sosai, na gode sosai.
Ha, babu komai.
Wallahi kana da kirki, matarka ta wannan matarka ta more.
Mata kuma?
Eh.
Ba ni da mata ai.
Kana nufin ka ce mun baka da mata?
Ba ni da mata.
Me yasa?
Amin. To amma ban sani ba ko kuma rabon ne Allah ya kawo ni nan.
Kai yanzu sai ka auri bazawara?
A'a, bazawara? Kika sani ko na yi koyi?
Haka ne.
Ko?
Lallai to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ban sani ba ko zan iya ci gaba da kiranka a waya?
Eh, ba matsala. Hakan yayi daidai.
Ni ma na gode.
Za ki iya shiga gida ko?
Tam shi kenan, na gode.
To na gode.
Ah.
Salamu alaikum.
Inna lillahi, sweetheart.
A ba ita ba ne, Amira ce.
Ina ta yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi, me yake faruwa?
Wani bala'i ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, kar ki tashe ta, kar ki tashe ta. Wallahi ki barayi ne suka shigo gida, kar ki tashe ta. Yanzu yanzu suka fita sun mun dukan tsiya, sun kuɗi na gaba ɗaya sun ƙwace.
Ayya, subhanallahi.
A cikin gida, cikin gida na sun mun duka dai, amma tun da Allah ya la ilaha, wayyo Allah hannuna. Wayyo, tun da Allah ya sa dai ni raina ya tsira, alhamdulillah, dukiya ta Allah ce. Sun kwashe mun kuɗi, sun ƙwace mun motata, banda kayan da suka ɗiba a cikin gidan nan. Ai halle sukan nan na tamani wanda ta siyo masu tsada ɗin nan duk sun tarkata da su sun tafi. Wannan wace a karki tashe ta. Tunda dai abin ya tsaya iya haka, dukiya ta Allah ce. Eh, kar ki faɗa mata, ki bar ta te bacci. La ilaha, wayyo Allah na. A'a, ba komai, kar ki damu, kar ki tada hankalinki ke ma.
To ba komai, yanzu ya ake ciki?
A'a, sun dai ji min ciwo dan sun min duka, yanzu aka daga asibiti na dawo. Allura an mun ita da yawa sai da aka farfasan hannu aka samu jijiya saboda duka. A'a a'a, ku yi zaman ku, dare yayi, amma in Allah ya kai mu zan zo ko da safe ko da daddare in Allah ya sa na dan samu nutsuwa, jikin nan ya daina min ciwo. Wayo ash, a'a ba komai in Allah ya yarda.
To ba damuwa, Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi, Allah ya kiyaye na gaba.
To na gode.
A ba komai, Allah ya ƙara sauƙi.
Kin san wata ai baki san wata ba.
Ashe haka wannan abun kuma ya faru?
Wallahi mama.
Sannu ɗan Allah ya ƙara sauƙi.
Yawa mama. Amin ya Allah.
Sannan Allah ya baka lafiya.
Amin mama.
Allah Ubangiji kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Amin.
Allah ya bi ma kadinka.
Kurin ni ban muku komai ba, har gida ku zo kuka dinga duka na.
Har gida.
Har gida suka ƙwace min mota, suka ƙwace min kuɗi, ni mene musu?
Allah sarki. Ina jin turo su akai, Allah ya baka wanda ya fi wanda suka ɗauka.
Suka dinga dukan hannun nan, allura wannan sai da aka tsira su uku sannan aka samu jijiyata.
Allah sarki.
Ni ban san mene musu ba, wannan rayuwa ina za ka sa kanka ɗan adam.
Allah Sarki abin tausayi, sannu.
Ha, ayo, ash.
Tan Allah ya yarda, sannu. Rinka ɗaga hannun a hankali.
Ruwa nake so zan ɗan sha ne. To, to, to.
Bara in turo maka ita. Sannu.
Na gode, na gode.
Yau kuma da me aka zo?
Wallahi ₦100,000 nake so karanta.
Eh?
Saboda mutuniyar ta amince fa da a turo, kuma ka san magana ce ta kuɗi.
To.
Shine na zo dan Allah ₦100,000, dan Allah, dan Allah, wallahi zan dawo ma da ita. Wallahi, dan Allah.
Kai ka san ba kai mata ƙari kala kala a baya. Ka ce kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza. Gashi yanzu magana tana nema ta zama ta gaske. Ya za ka yi da wancan ƙarai?
Ai wannan daga gobe ta sani. Daga gobe sai ta san komai. Ni dai buri wallahi zan iya baka ₦500,000 ma ni akan ka bani wannan kuɗin. Kaga in ka haɗa da wancan ba 200,000 ba kenan, da nawa ne?
200,000.
Ni na yi alƙawarin zan baka ma 500,000, amma ni dai buri na ka bani 100,000 nan.
Yaushe kake son ta?
Ni yau nake buƙata.
To ita ma ɗarin fa ofe ce.
A'a, ba komai na yadda.
Shi ne ka ba shi kuɗi ya aure ta?
Ai aro na bashi, kuma wallahi ni har yanzu ma bai biya ni ba, kawai sai gani na yana wadaƙa da kuɗi.
Daga nan kuma sai me?
Ni wallahi ban san komai ba. Sai daga baya tun da ya aure ta ni ban san komai ba, sai daga baya kawai na ji an ce matarsa ta mutu.
Assalamu alaikum. Yawwa, daga ina fa?
Baban mu ce ta aiko mu mu nemi yar aiki.
Mun zo neman 'yar aiki ne.
Wallahi kun ga kuma matar malam din bata da lafiya.
Ke tsaya tsaya tsaya. Sannun ku.
Yawwa sannu, ina wuni?
Ina gajiya. Sannu. Yawwa. Ku je nan da sati 2 sai ku dawo.
To shi kenan.
Ƙarya kike yi. Duk wannan musibar da ake ciki ba ki gani ba, sai kin zo kin kama kin ci baki wata aiki. Ina ke lafiya za a yi wannan? Kai, yan aikin banza aikin bi, ku zo ku wani waje.
Malam, wallahi sai na fa kawo yan aiki. Me kake ban da zaka ce ba zan kawo aiki ba? Na gani nake ɗaukar nauyin gidan.
Zan bata miki wallahi.
Wallahi malam sai na kawo yan aiki.
Wallahi zan bata miki.
To me zaka bani da zan je na kawo yan aiki?
Ni ko wallahi sai na auro, wallahi zan auro mai ƙwarin kika manta.
Ka auro dan Allah kar ka fasa.
Wallahi zan auro. Da abin da ke miki ban gwaninta ba, dan na baki na wannan abin. To da ga wanda zai sake zuwa ƙauye da ku.
Dan Allah malam ka je. To wa yake riƙe da gidan? Me kake bani da zaka zo ka nemin hayaniya? Yan aiki dai sai na kawo, Allah ya bani lafiya.
Shikenan mutum bai da ƴancinsa, kawai an kawo ka nan an zo an ajiye ka akan me?
Kawai an kawo mutum wurin nan an zo an ajiye.
Sabida me?
Gaskiya ni na gaji fa, na gaji fa.
Ha kawai shikenan mutum ba zai fita ya huta ba. Ni ban ga dalilin da zai sa a kawo nan
To haka kawai sai a kama wurin a zo. A kai, hold up. Dan Allah da Annabi ya isa dan Allah.
Ke, ya ne? Me kuke mana ne a nan gurin kuke da ta wani abun nan?
Sa,
Me yake faruwa ne? Wai kawo waɗannan yaran?
'yan sabala ne suka kawo mana susa.
To me suka ce da ke?
Suna faɗa sabon gari aka kama su.
A sabon gari?
Ni dai kawai ni dai gida nake son tafiya, ni ba wani maganin da nake so ni yanzu.
Ke ku mana shiru. A gidanku aka kamo ku? A cikin gidanku aka je aka kamo ku? To a
Mu mulkin dimokuraɗiyya muke, don haka ni gaskiya na gaji, dole ne mu yi abin da ranmu yake so, ni gaskiya tafiya gida zan yi.
Ofisa, ofisa. Shiga da su ɗakin duhu.
Kuma mulkin dimokuraɗiyya ne kuma dole.
Ki tuhume su.
Ni gaskiya ni na nake so.
Ku shiga da su ɗakin duhu.
Ni gaskiya gida nake so na tafi gaskiya.
Ku shiga da su ɗakin duhu. Tashi, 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 tashi. Shiga. Nonsense.
Ne.
Yawwa.
An kai daɗe.
Yawwa, to duk su ukun zan baka ko?
A'a, su biyu za ka bani.
Dawa dawa.
Ana da zi.
Kamar ya, tare fa aka kamu, ya za ka ce ana da si?
Kaga da Allah malaka mana shiru.
Ni na kawo ka ne? Ni na kawo ka? Kai baka da gata ne?
Shiru kaka kare mana magana. Ke ofisa.
Sa.
Ki ɗauko su ki bashi.
Okay, sir.
Mu je.
Kowa iya allon sai wanki.
Mu je gani na zan zuwa. Abin da nake so da kai, kai kuma ka kira wanda zai karɓe ka. Ka ji ko?
Ba komai, ni ma akwai ana za ta zo ta karɓe ni.
Ka dala tashi ka bar nan, stupid dala. Tashi ka bar nan.
Allah dan ba shi kayan nashi, amma ga wannan dan sa mana hannu.
Na san baka san ni ba ko? Ina magana nace na san baka san ni ba ko?
Eh.
Mai sunanka?
Sunana Solari.
Kai dan wace unguwa ne a cikin birnin Kano?
Ni dan Agadasa ne wajejen Zagi.
Da wa da waye ka sani yan iska a unguwarku?
Na san Naso, na san Gamboliya.
Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. A ranakun Juma'a, Asabar ko Lahadi, kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036 2.
A duniya, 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 a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a